Abubuwan nan da kake min fa ya fa ishe ni fa. Ya fa ishe ni fa abubuwan nan fa da kake min. Ka takura min a gidan nan wallahi tallahi. Haba dan Allah. Ni fa wayayya ce fa. A waye fa nake fa. Sannan kuma ni ba yarinya karama bace, ka dube ni ka gani, ka san cewar ni ba yarinya karama bace. Ka takura min a cikin gidan nan, bari Umma ta dawo in zauna in gaya mata cewar ka takura min, in mata bayani. Wallahi ba kai ya cancanta a ce ka zamo mahaifina ba. Kawai ka zamo mahaifina ne a kaddara. Ba yadda na iya, ka zamo mahaifina a kaddara, amma ba kai ya cancanta ka zamo mahaifina ba.
Idan banda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki ya ce laqad karramna bani adama alal alamin. Dan adam yana da wata martaba da kima a wajen Allah da yi masa ba. Wallahi yau da kin ga cin kashin da zan yi miki, wallahi da yau da na yaga ki inda baki taɓa zamanin zan yaga ki ba wallahi. To amma abin da isa ni ba sakare bane, ba shashasha bane, na san abin da nake. Ko babu sharaɗin haihuwa, na sani cewa ke wata halitta Allah ce da Allah Ubangiji ya halitta, kuma kina da kima, kina da martaba a wajensa. Amma da kin ji abin da zan gaya miki, na tabbata cewa a cikin biyu dole sai an samu ɗaya. In ma dai shigo min da ke akai cikin gidan nan, ko kuma a cikin gidan nan aka sama min ke, asalin ki ke ba jini na bace. Babu yadda za a yi ina ubanki halal malak jininki ki riƙa min irin wannan abin da kike min, ba za ta yi. Yanzu kin gama?
Eh, na gama.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wanga hali. An cire tsoron Allah.
Na zo ne na gaya maka. Shekaran jiya na yi dare, ka rufe min ƙofa. Sai a gidan ƙawata na je na kwana. To ina so in gaya maka yau ma zan yi dare. Kada ka rufe min ƙofa, idan kuma ka rufe min ƙofa, duk abin da ya faru kai ka jawo.
Dama malam, wata magana na zo maka da shi, ina son mu ɗan keɓe.
Idan na ce ba zan keɓe da ke ba, baiwa Allah, na yi daidai. Domin babu haramcin aure tsakanin ni da ke. Inda duk za mu yi magana da ke wanda shari'a addinin Musulunci ta amince, to sai a waje irin wannan wanda akwai masu ji, akwai kuma masu gani. To tunda ba za mu keɓe ba, kuma nan akwai wasu, kuma a waje ne ba a keɓantaccen waje ba, me zai hana ki fito ki gaya min abin da kike son za ki gani da shi ɗin yanzu a nan?
Shikenan ma, ba shi kawai. Ina fatan wata rana insha Allahu Allah zai sanar da kai. To na barka lafiya.
To ai ina ganin wannan magana ai babu damuwa ko. Domin sanarwa Allah ɗin da take ambata ai tafi sanarwarta. To muna magana akan rabon gado. Wajibi ne a sami bambanci tsakanin wanda ya mutu ya bar matarsa, ya bar 'ya'yansa, ya zama 'ya'yan nan mata ne, da kuma wanda ya mutu ya bar matarsa, ya bar 'ya'yansa maza da mata, ko wanda ya mutu ya bar matarsa, ya bar ɗa namiji ƙwaya ɗaya ko 'ya mace ko kuma 'ya'ya mata guda biyu. Kowanne a ciki akwai bambanci a tsarin shari'ar addinin Musulunci.
Dama baki daina ciwo malam mutunci ba ko? To bari ki ji. Wallahi ni na yi niyyar ci miki mutunci. Don haka ki kiyaye.
Ka ganka? Ka ganka, wallahi ka fita a harkata. Ka fita a harkata na gaya maka. Shin malam ɗin nan mahaifinka ne ko mahaifina ne? Malam dai na ga mahaifina ne. Ina ruwanka? Ina ruwanka da harkar mu? Damar sa ido ne yake kaka ƙofar gidan namu kenan. To na gaya maka ka fita a harkar mu, ka bari sai ran da na je gida na ciwa mahaifinka mutunci, sannan sai ka zo ka ɗauka mara mataki. Amma malam mahaifina ne. Na gaya maka ka fita a harkata, idan ba haka ba duk abin da ne maka kai ka jawo.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wangali. An cire tsoron Allah can ƙasan akwai wani kulle. Ba gani ba ga kai ba, ba ga mai tsoron Allah da dalili. Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba. To ka lalaba cikin duhu ga mukullin hasken baka gani ba. Indai ka ga zare aka tafi ne ka kai addu'a. Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a. Mai haƙuri shi ke dafa dutse ya hau doron shari'a. Banda tsinuwa ko kai waɗan wani baki banda ba'a. Masu san zuciya mu daina, za ta hallaka mu.
Karima, lokaci yayi da zan yi miki aure. So da yawa ina son ki bani lokaci mu tsaya da ke don in gaya miki wannan manufattawa, amma ba na samun lokaci a tare da ke, sai ki ce baki da lokaci na. To wannan maganar ita ce nake da buƙatar in gaya miki. Ba daidai ba ne a ce a cikin gida irin wannan, kina yarinya irin wannan, ina uba irin wannan, a ce a kawo wannan munzalin ba ya miki aure ba. Wannan ba daidai ba ne.
Baba kenan, ko kuma in ce malam. Kai lokacin da ya kamata ka yi min aure yayi.
Ni kuma da za a yi wa auren lokacin da zan yi aure bai yi ba. Kuma fa kada ka yi tunanin na sa lokaci, don ban sa lokaci ba.
Karima, anya, anya Karima, anya Karima, ni na haife ki?
Malam kenan. Wannan ai tambayar ka ce, kanka za ka tambaya, ko kuma ka bari in Umma ta dawo ku tambayi juna.
Gaskiya ne, ba ke ya kamata in wannan tambayar ba. Uwarki ya kamata in wannan tambayar, kamar inda kika faɗa. Amma ki sani cewa irin lafazan da suke fitowa daga bakinki kike gaya mun su a matsayin na haife ki, wannan tarihi ne da zai iya bayyana kansa nan gaba. Wajibi ne dukkanin abin da uba ya yi wa ɗansa to ya rubuta ya ajiye a gaba, sai ya ɗauki irin wannan abin. Wallahi summa tallahi, ba baki ne miki ba, amma wallahi ba za ki taɓa haifan ɗan da zai bi ki ba ko da kare ne.
To, sadaqallahul azim.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wanga hali. An cire tsoron Allah can kasan akwai wani kulle. Ba gani ba ga kai ba, ba ga mai tsoron Allah da dalili. Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba. To ka laluba cikin duhu ga makullin hasken baka gani ba. Indai ka ga zare aka tafati ne ka kai addu'a. Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a. Mai haƙuri shi ke dafa dutse ya hau doron shari'a. Banda tsinuwa ko kai waɗan wani baki banda ba'a. Masu san zuciya mu daina, za ta hallaka mu.
Habibu, ya na ganka cikin wani yanayi na damuwa?
Sabo, lokaci yayi da ya kamata in samar wa malam farin ciki. Domin tun da nake da shi, ban taɓa ganin sa a cikin farin ciki ba. Sabida wannan matsiyaciyar yarinyar.
Ta yaya za ka samar wa da malam farin ciki bayan ya daɗe yana fama da baƙin cikin da yake cikin zuciyarsa? Na tabbata malam zuciyarsa ta kasance cikin baƙin ciki, yini yake da kwana da wannan baƙin cikin. Kai, wai tsaya ma tukunna. Habibu, ta yaya za ka samar wa malam farin ciki daga cikin baƙin cikin da ya daɗe yana ciki? Habibu, tafiya za ka yi? Bayan baka bani Cikakkiyar amsar da na tambaye ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah.
Malam.
Dakata. Na san abin da zaki gaya min. Kina so ki gaya min cewar wani mutum kin yi mafarki da shi ya zo ya burma miki wuka a ciki. Ba haka ba ne?
Haka ne, amma ta ya aka yi ka sani?
Na san wannan abin ne. Ubangiji na mahalicci na shi ya sanar da ni shi a cikin mafarki na. Domin daman al'ada ta ce, duk lokacin da zan kwanta bacci sai na yi addu'a ta Ubangiji Allah ya kare ni, ya kare ni da ni da zuri'ata, kar mu ga wani mummunan wani abu a wannan daren. Sai Allah Ubangiji ya nuna mu. Sannan ki saka a ranki wannan mafarkin da nake baki labari wanda ke kika yi, wanda Allah Ubangiji ya nuna mu, zai tabbata a kanki. Dolen ki ne ki tsaya ki yi la'akari, ki yi izina da wannan abin da zai faru a kanki. Ki janye irin abin da kike yi wa iyayenki, ko kuma kai tsaye in ce miki ki janye abin da kike aikata mu. Domin ni ubanki ni ne ba ki ganin mutunci na, ni ne ba ki gani da gashi, kike gaya min magana kowace iri, kike min wulakanci kowane iri a gaban kowaye, a gaban kowace ce, ba kya jin ɗar a cikin zuciyarki na cewa ni ubanki ne.
Wannan ya zame miki izina.
Kamar ya baba? Ta ya mafarki zai zamo gaskiya? Mafarki ai ba zai taɓa zama gaskiya ba baba. Dan da mafarki zai zama gaskiya, da mutane da yawa sun yi arziki, wasu kuma da sun mutu. Haka mafarki ba gaskiya ba ne, ina ga wannan abin kawai mafarki ne, ba gaskiya ba ne, ba zai faru ba.
Abin da isa baki fahimci abin da na faɗa ba ko baki gasgata shi ba, saboda ke jahila ce. Baki san karatu ba, baki san abin da karatu yake magana a kansa ba. Mafarki, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi magana akan mafarki. Ya gaya mana menene ar-ru'yatu salihatu, ya gaya mana menene mafarki wacce take ta shaidani, ya gaya mana abin da za mu yi idan mun yi mafarki irin na shaidan, ya gaya mana irin kalmomin da za mu yi, ya kuma ja mana kunne idan mun ga wannan abin a cikin mafarki kada mu kissanta wanda aka yi da shi, domin wanda aka yi da shi in dai an gaya masa wannan abin to sai ya same shi. Shine abin da na dogara da shi. Na gaya miki abin da na faɗa sai ya same ki, amma abin da zai sa abin da na gaya miki ba zai same ki ba, wallahi sai kin koma fadar Ubangiji da tuba da kuka da tuba saboda abin da kike aikata wa mahaifinki. Ni mahaifinki turba ce taki wacce za ki taka ki shiga cikin aljannaki. In har Ubangiji ya fushi da ke yawa yake akan wannan abin da ya faru, wallahi baki da sular tafiya lahira sai abin da ke gani a wannan mafarkin shine sularki, a banza za a kashe ki.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wangane. An cire tsoron Allah can kasan akwai wani kulle. Ba gani ba ga kai ba, ba ga mai tsoron Allah da dalili. Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba. To ka lalaba cikin duhu ga mukullin hasken baka gani ba. Indai ka ga zare aka tafati ne ka kai addu'a. Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a.
Na tabbatar za ka yi mamakin abin da saka ganin na zo wajenka. To abin da ya Kano wajenka shine zuwa ne ka gaya mu in ji daga bakinka. Shin wani dalili ne ka dogara da shi wanda isa haka yunkurin za ka kashe yata?
A malam, dama babban dalilin da ya sa shi ne na ga kullum kana cikin baƙin ciki, kana cikin damuwa. Na ga cewar wannan yarinyar za ta kai ka ga halaka. Ni kuma sai na ga cewar amfanin da kake mana a cikin al'umma ya fi amfanin da take mana. Shi yasa na ga kawai gwara in kashe ta.
Ka kuskure. Dalili na farko, tunda Ubangiji na ya halicce ni, ya rubuta min dukkanin irin ƙaddarar da za ta same ni, ni da kaina ko wata halitta, babu wanda yake da ikon ya ɗauke baƙi ɗaya da Allah Ubangiji ya rubuta akan cewa zai same ni. Na amince da wannan. Na ɗauke musiba da tashin hankali da jarraba irin wacce ‘yata take mu. Ba don komai ba, saboda Ubangiji yana iya jarrabar bawansa da dukkanin irin nau'in abin da ya ga dama ya jarrabe shi da shi. Wani idan an tashi jarrabarsa da matarsa da yake aure za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa da uwar da ta haife shi za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa da abokinsa ko maƙocinsa za a jarrabe shi. To ni irin tawa jarraba kenan. Shi yasa na haƙura. Na kuma tabbata har ga Allah tun da na jure wa masifar Ubangiji ba zan rasa lada ba. Hasali ma dai idan Allah ya tabbatar da ni akan haka, Aljanna ce makomata. Sannan kuskuren ka na biyu, idan ka kashe ‘yata saboda waccan manufar ta cewa amfani na a wajen mutane ya fi amfaninta, to haƙƙin kisa ba abin da ka karanta, wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya tamkar ya kashe ran duniya ne ga baki ɗaya. Wannan zunubin ina za ka kai shi? Ina roƙonka da ka yi ƙoƙari ka janye wannan manufa taka. Idan ka zuba sarauta Allah ido, za ka ga yadda Allah zai yi mu.
Malam, a yi haƙuri.
A komai wallahi. A komai. Bari in koma.
Ya na gan ku a tsaye da kai da malam kun yi jingun-jingun?
Ina lokacin da na gaya maka cewar akwai shirye-shiryen da nake akan matsiya ce yarinyar nan.
Yar gidan malam kenan.
Ƙwarai kuwa. To a lokacin ina shirin kashe matsiya ce yarinyar nan ne a gidan malam.
Gidan malam.
Ƙwarai kuwa. To na yi yunƙurin aikata hakan, amma ban samu nasara ba.
Na sha gaya maka, malam fa na daban ne a cikin al'umma.
Ƙwarai kuwa.
Kai, ni ina ji a cikin raina malam waliyin Allah ne. Don haka duk sanda ka nufi malam da alkhairi, to Allah sai ya sanar da shi. Haka kuma in ka nufe shi da sharri, haka abin zai kasance. Don haka ya kamata ka gane haka, Habibu. Don haka idan ka nufe shi da alkhairi, wallahi ka ji na rantse a sanar da shi. Haka kazalika idan ka nufi malam da sharri, abin da zai faru kenan.
Karima.
Umma.
Ina jin ki.
Umma.
Na'am, Karima.
Kashen mijinki na kawo miki. Ya takura min Umma, ya takura min. Na ce miki ki mai kashe, ki mai kashe, ya fita a harkata, ya fita a harkata. Kin ki ki mai kashen nan, ya takura min, ya saka min ido Umma haba. In tattara kayana zan yi in bar miki gidan tunda kin zaɓi mijinki a kaina.
Ki je gidan uban wa? Wai shi malam me yasa ya cika taurin kunne ne? Na rantse da Allah kullun ka shedi nake mishi, ka fita hanyar Karima, ka daina shiga sabgar Karima. Amma malam baya ji.
Bai ji ba.
To zan ƙara ja masa kunne, amma Karima kika tafi ai asiri na ato. Yaushe za a yi wannan aika aika ba da ni ba? In Allah ya yarda malam ya zo gidan nan yau zai haɗu da ni. Zan gaya masa idan ya ƙara shiga sabgarki sai ransa ya ɓaci.
Allah Umma.
A gaban ki yau za a yi komai.
Allah Umma.
Ai ba inda zaki, yaushe zan bari ki tafi? Asiri na itonu. Ke kadai fa nake da ita wacce zan gani in ji sanyi a cikin gidan nan. Kuma in kika tafi ni ina na sa gaba saboda Allah.
Ni dama na san zaki ɗauka min mataki Umma.
Malam zai zo ya same ni a gidan nan yau ko ni ko shi, ko ya fita daga sabgarki ko kuma ransa ya ɓaci.
Kai Umma, har kin sa na ji daɗi. Shi yasa nake son ki Umma.
Allah ku ai karki da kwantar da hankalinki, malam ba zai ƙara shiga kwaramin ki ba.
To na gode.
Haba Karima, ka ake zan bar ki ki tafi ina za ki wa nake da shi? Ke kadai ba nake da ita.
Mafi akasarin samarin wannan zamanin ba sa soyayya ta gaskiya.
Sonsa ya shiga cikin raina da ba zan iya ƙetare wa umarninsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Husna, ya kamata in fito miki mutum sak, in gaya miki abin da kika kasa ganewa. Na faɗa, na kuma na faɗa, na ajiye ki, na gaya miki, na zub da hawaye. Ya fi sau a ƙirga kin kasa gane inda na dosa. Wannan yaron ba son ki yake yi ba, wallahi yaudarar ki yake yi, kin kasa gane yana yaudarar ki. Ni da shi na kira shi mun zauna ba ɗaya ba ba biyu ba, na masa magana a kanki. Ya ce shi ba auren ki zai yi ba. Tun da ya faɗi haka ki haƙura, ki kawo wani mijin ki aura, a wuce wajen ya fi sauƙi.
Na tura ki gurin ƙawata saboda irin wannan matsalolin da kika fara kawo min shi ya faru da ita har aka je aka ɗauko da na sani a rayuwarta, muka zo muka shiga tashin hankali. Shi ke so ki ɗauko min ki sani a damuwa? Na faɗa na kuma ya kike so in yi da raina? Dan Allah, dan Annabi Husna, na roƙe ki. Ki bi abin da nake gaya miki, wallahi za ki gama da duniya lafiya. Uwa fa aka ce, kin san girmanta. Ki fita harkan yaron nan, ki nemi wani mijinki aura, ni ma in samu natsuwa. So kike sai kin sa min hawan jini sannan hankalinki zai kwanta.
Ai ko Umma, sai dai in yi da na sani, don gaskiya ni ina son sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai ki da na sani. Watan gara ki faranta masa da ni ki bakanta min shine burinki da farin cikinki. Wasu na so kike ki kashe ni? Allah ka gani na faɗa, na kuma na faɗa, Allah ka kawo min ɗauki. In wani abu yaron na ya miki, Ubangiji Allah, Allah ka mun maganin wannan yaro.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wangali. An cire tsoron Allah can ƙasan akwai wani kulle. Ba gani ba ga kai ba, ba ga mai tsoron Allah da dalili. Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba.
Eh, ni ne nake yin magana. Ni ne nake magana. Yanzu Habiba, abin da kika yi daidai kenan? Yanzu Habiba, abin da kika yi daidai kenan? Yaushe daga cewa kawai ki je ki gaishe da ƴan uwana, ki gaishe da ƴan uwanki dan ki sadar da zumunci da yake tsakaninmu da su, amma sai ki je kawai ki share gindi ki zauna. To duk abin da kike yi, ko me kike yi, na gaya miki ba zan saurari komai a wajen ki ba. Kawai abin da nace, duk abin da kike yi ki bari ki taho, domin akwai gobara tana nan tana huro a cikin gidan nan, kuma babu mai maganin kashi ta in baki ba. Ba na buƙatar wani zance na yi.
Lafiya kake tsaye baka je ka kwanta ba malam cikin tsohon daren nan? Kuma na ga ba sallar ma kake ba.
Ba kamata yake tambaye ni lafiya nake ko ba lafiya nake ba. Domin ni ne na san ina jin lafiya a jikina ko nake jin rashin lafiya a cikin jikina.
Haka ne.
Bacci ya ƙaura ya bar idona a cikin wannan gidan. Tun zamanin da kika haifi yarinyar nan. Inda zan kwanta in ga rana sir, haka zan tashi daga inda na kwanta in ga dare sir. Ban yi bacci ba saboda tashin hankali, saboda mafarke-mafarken mugwaye da nake yi. Wajibinki ne ki amsa min tambayar nan da zan yi miki yanzu, kuma ki tabbatar duk abin da za ki gaya min gaskiya za ki gaya min. A cikin zuciyata ina jin wani motsi, ina jin wani raɗaɗi kan cewa auren nan namu da muka yi ni da ke babu ko shakka akwai datta a cikinsa.
Haba malam, wataƙila dai shaiɗan ne yake maka wasu wasi a cikin zuciyarka.
Da Allah da katakin ji, Allah ki saurare ni. Ban fi ƙarfin shaiɗan ba, ban ce na fi ƙarfin zuciyata ba, amma jini na ya zama na azkaru, ambatan Allah da ambatan manzon Allah. Karatun Qur'ani a baki na rahu ko ta wani lokaci a cikin ambatan Allah ne. Dan haka shedan ya shiga min kaka gida a cikin zuciyata babu shi. Saboda haka ki gaya min dattin.
Da kika shigo mun da shi cikin gidan nan. Babu yadda za a yi, babu yadda za a yi a ce wannan ya ko wannan ɗa jininka ne ko jininka ce, kai ka haife ta, ta dinga shiryar da irin waɗannan abubuwan a kanka. Wannan ba za ta yi ba, ba jini ba ne wannan. Akwai magana wallahi. Wajibi kuma yanzu sai kin fito fili kin gaya mu.
To na ji malam, yanzu ka yi haƙuri ka je ka kwanta, da safe sai mu tattauna.
Abu ɗaya da zai sa in je in kwanta, saboda na imanin yanzu maƙota suna jin abin da muke yi ni da ke, amma ina je na kwanta ma baccin bai wazi.
To shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dukkan alamu malam ya fahimci abin da ake ciki. Kuma dole ne in tsaya hakika in masa bayani na tsakani da Allah. Ta. Karima, ba wani abu ne yasa da kira kika zo don kika zauna, gaskiya abin da kike ba kya kyauta ba. A ce mahaifinka ba za ka tauna maganar da za ka gaya mishi ba? Kowace magana ta fito a bakin ki sai ki rinka gaya masa, sai ka ce goyon goro. Haba Karima.
Kawai dai Umma, ke dai wallahi kina goyon bayan baba ne kawai, ke ba kya taɓa ganin laifinsa Umma, ni na fahimci ma wallahi ba so na kike yi ba yanzu.
Kinga, ba wai ina nufin ba na son ki ba ne ko na fi son baba. Mahaifinki dole ne ki tauna maganar da zaki gaya masa. To shi ma baki bar shi ba. Kin ga ko ni ma watakila ba bari na zaki ba. Saboda Allah ba. Shi irin wannan ne baka da tarbiyya a cikin gidan, aka leko aka ga abin da kake a gidanku, in manemi ya zo sai a riga karka aure ta, ba ta ragawa iyayenta, to wa za ta ragawa? Kin gani? Kin ga kin bata rayuwar kin bata record ɗinki a gari.
To wai Umma, me nake mai ne? Me nake mai wai Umma? Ke dai kawai kina goyon bayan mijinki ne kawai, ni ba abin da nake mai.
Ke Karima, umarni nake baki ba ba shawara ba. Na ce ki gyara halinki, ki dinga mana biyayya, saboda ba za ki taɓa ganin daidai ba sai kin bi iyaye. Duk wanda yake so ya gama lafiya sai ya bi iyayensa sau da ƙafa. Yawwa, idan kika bi mu sau da ƙafa, to shine rayuwa za ta yi inganci, ta yi ƙarko, ta yi nagarta. Amma in kin gije, to ba za ki gani ba. Amma ba ki sani in kin gani ba za ki gani da kyau ba. Hello? Hello?
Hello, ƙawata.
Salamu alaikum. Eh, ni ce wallahi. Lafiya kalau, alhamdulillah. Ƙawata, dan Allah so nake in tambaye ki. Na ce ina ku zan ji labarin Ɗanladi. Ɗanladi dai, Ɗanladi ɗaya dai da kika sani. A Ɗanladi na mana, tsohon saurayi na.
Ɗanladi tun yaushe Allah ya masa rasuwa?
Ya mutu!
Tun yaushe ya mutu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi alamu sun nuna min za ta fashe.
Me za ta fashe?
Yanzu ya za a yi kenan, me mafita ƙawata? Ya Ɗanladi zai mun haka saboda Allah ya mutu ban sani ba.
To idan mutum ya tashi mutuwa faɗa yake yi?
Amma dai Ɗanladi bai kyauta mun ba. Wallahi bai kyauta mun ba. Akwai alkawari tsakanina da shi, ai kamata yadda zai mutu in sani ko mu warware abin da yake akwai. Ya za ki ce zan yi sabo? Da ya san zai mutu sai ya aiko a gaya mun ko? To, shi kenan sai mun haɗu. Ɗanladi ya mutu. To ni yanzu me mafita ta a wannan al'amari?
To kin ji halin da na shiga. Wannan shi ne dalilin da yasa na ce ki zo. Kuma gani na asiri na yana neman ya tonu. Ni ko da kunyar duniya, gara ba duk abin da zai faru wallahi ya faru.
Kai, kai Hajiya, wannan zancen naki bai yi ba. Ai da kunyar lahira wallahi gara ta duniya. Ki haƙura ki karɓi wannan abun. Wannan abu fa da yake faruwa daga ke sai shi a cikin gidan nan shine babban rufin asiri. Amma ki ce ki ji kunya a lahira wanda za a tara duk duniya kowa na kallon ki. Me za ki ce wa Allah akan wannan magana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ne. Ai ni cewa ne kawai gara ai wacce za a yi.
A'a, a'a, kar ki fara wannan magana. Ki karɓi wannan shine ƙaddarar ki. Ki karɓe shi da hannu bibbiyu. Daga ke sai shi, ku kaɗai kuka san abin da yake faruwa.
Ai ni gani ne kawai da aji wannan kunyar gara da abin da zai faru kawai abin da ya tafasa ma ya ƙone.
Kar ki yarda da wannan. Idan kika ga dama ki sake anguwa. In kin ga dama ki sake gari. Kina fa tashi babu wanda ya san me ya faru. Dan me zaki yarda ki karɓi wani abu ki ce wai gara ki ji kunya a lahira da a duniya? To gaskiya ni a shawarata gara kunyar duniya da kunyar lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ne, na yarda da kaddara.
Ki je wajen ƙawata, za ta sanar da ke yadda abubuwan duniya suke.
Menene amfanin zuwa gurin ƙawarki? Matsawar ba zan samu abin da zuciyata take so ba.
Ba za ki gane ba. Zuwa wajenta iya da mahimmanci a wajenki. Idan kika je sau ɗaya, sau biyu, na san insha Allahu za ki gane abubuwa da baki taɓa tunaninsu ba.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan.
Idan kika je, in har baki gane maganganunta akan yadda rayuwa take ba, to ki dawo, insha Allahu ni kuma zan sanar da ke yadda rayuwar duniya take.
Ya zama min wajibi, ya zama min tilas in bar gidan nan. Dole ne, dole, dole na ne yau sai na fita na bar muku cikin gidan nan. Dama wannan gidan ba dan ina buƙata ni ina da sha'awa na gina shi ba. Wannan gidan na gina shi ne saboda rayuwarku, na gina shi ne saboda jin daɗinku. Abin da zai sa a yau ban taka kafa na bar wannan gidan ba, abu ɗaya ne kacal, bai kai guda biyu ba. Sai kin fito fili tsakaninki da Allah, sai kin dubi girma irin na Allah, sai kin dubi yadda za mu tsaya da ke gobe alkiyama, ga ni ga ki, ga wannan yarinyar, ga ubangijin da ya halicce mu. Kin faɗi inda kika samo ta, sai kin gaya min gaskiyar magana a kanta, sannan zan haƙura in zauna a cikin wannan gidan.
Dama na ce yau Allah ya yarda malam, wannan jaka da ka ajiye ta a nan za ka bar ta, domin na shirya gaya maka gaskiya.
Babu wani tukuici da ya rage ka min a rayuwa banda kawai ka fito ka aure ni. Saboda sanin kanka ne, kai ma ka sani dukkan wata rayuwa da miji da mata suke yi muna yin ta ne da kai. Babu wani abu da mace take yi wa ɗa namiji wanda mijinta ne haƙƙi a kanta wanda ni bana yi maka shi. Kawai matsalar ita ce yanzu a gida an takura min, wallahi baka ga yadda aka buɗe min wuta ba. Akan sai na fito da miji in yi aure. Idan ba haka ba kuma za su bani wanda ba na so. Kuma idan aka yi haka wallahi zuciyata za ta iya bugawa.
Ba na son fa na rasa.
Ki yi haƙuri. Kawai ni abin da nake gani yanzu, ai ni da ke mun zama miji da mata. Kawai abu ɗaya ne ya rage mana, a tara mutane a shaida da cewa kin zama matata, na zama mijinki. Sai dai ma kin san babban matsalar kawai abin da yake faruwa, rashin kuɗi. Dan da a ce ina da wani abu yanzu, da tuni ma ba wannan zancen ake yi ba.
Haka ne wallahi. Ni abin ma da yake mugun ɗaure min kai a rayuwar nan, wai yanzu da ake fifita bid'a fiye da sunna. Ba da ban wannan bid'e-bid'en ba, da tuni an riga an wuce wannan gurin wallahi.
Gaskiya ne. Amma kawai ni abin da nake gani, kar ki damu, tunda ina son ki. Kawai bakin ki yana faɗan soyayya ne, amma da za ki ga cikin zuciyata irin son da nake miki, da za ki yi mamaki. Ina son ki. Kawai dai kin san komai yana da lokaci, kuma Allah ya ban mu tare.
Abin da nake so da ke, ki yadda da wannan zaɓi da muka yi miki, domin zaɓin iyaye shine mafi alkhairi ga 'ya'yayensu.
Na yadda, na amince baba, na karɓi zaɓin da kuka yi min, kuma zan aure shi, amma ina so ku sani cewa har gobe ni Ɗanladi shine zaɓin raina kuma shi nake so.
Kina ƙaunar Ɗanladi?
Ƙwarai kuwa baba, saboda wallahi ni shine kaɗai mafi soyuwa a cikin rayuwata.
Ni dai shawarar da zan baki, ki yi amfani da abin da iyayenki suka umarce ki da shi don baki da maganar da ya wuce sama da tasu.
Babu yanda na iya. Dole na fifita maganarsu sama da ta kowa a duniya. Amma kuma ina so ki san wani abu. Daga kaina za a fara matar mutum biyu.
Ban gane ba.
Sai ni matar Ɗanladi da Hamza. Kin ga kenan Ɗanladi shine mijina. Hamza kuma shine zaɓin iyayena. Kin ga na amsa sunana na matar mutum biyu. Na zan sa kaina. Iyayena sun riga sun raba ni ni da kai. Sun ce sun zaɓa min wanda zan aura ba kai ba. Saboda sun ce kai ba za ka aure ni ba. Don haka dole mu rabu, wallahi. Ba daban mahaifina ne ya gaya min wannan kalmar ba. Wallahi babu abin da zai hana ban zage shi ba. Amma kawai dan dai bayan da zan yi, mahaifina ne ya riga ya gaya min, kuma kai ma ka san mahaifi ba abin wasa ba ne ba. Amma babu matsala. Raba mu kaɗai suka yi, amma zuciyoyinmu suna tare. Saboda kai hanta da jini na ne. Ko sun min aure ba mu taɓa rabu.
Baba, me zai hana a ba wa Ɗanladi Karime ko da ba shi da ko sisi?
Ke, wannan magana kika zo min da ita? Ji nake ma wata magana arziki kika zo min da ita?
In ba a yi haka ba fa baba, nan gaba za a iya samun matsala.
Zuciyata ta sha faɗa min cewa zan rayu da kai kuma zan mutu da kai. Ashe ba gaskiya take faɗa min ba.
Ni ma zuciyata tana cikin damuwa.
Can kasan akwai wani kulle. Ba gani.
Kawai dai na ɗauki wannan a mataki na ƙaddara.
Allah da dalili.
Babu yadda zan.
Ban taɓa tunanin wannan baƙar ranar za ta riske ni ni da kai a cikin rayuwarmu ba.
In ka binkita ashe
Ashe akwai ranar da za ta zo iyayena su mallaka wa wani ni ba kai ba? To wallahi tunda iyayena suka ba wa wani ni, ni kuma na riga na mallaka maka kaina. Zan zo gare ka tun kafin na je gare shi. Na yarda zan aikata dukkan abin da kake so. Na yarda kuma da kuɗi.
Shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a.
Kina ganin wannan maganar da kika gaya masa daidai ne?
Shi ke dafa dutse.
Na riga na yi wa zuciyata alƙawari sai na cika mata dukkanin wani buri na.
Ya kuma sai yanzu tun ɗazu ina jiran ki. Me na zama a sama to? Ya haƙuri, zauna a nan. Ya haƙuri, sauko kin ji?
Na zo gare ka. Na zo gare
Me ke damun ki?
Na zo gare ka. Na zo gare ka, na zo gare ka, na zo gare ka.
Anya?
Na zo gare ka, na zo gare ka, na zo gare ka. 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 Rayuwa ta duniya ashe.
Malam, wannan yarinya gaskiya a haka na same ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wangali. An cire tsoron Allah can ƙasan akwai wani kulle.
Umma, dama malam ba mahaifina ba ne Umma. Umma, dama malam ba shi ya haife ni ba.
Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba. To ka laluba cikin duhu ga mukullin hasken baka gani ba.
Dama ashe malam ba mahaifina ba ne Umma. Umma, dama ashe malam ba shi ya haife ni ba Umma.
Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a.
Gaskiya ne, ba malam ba ne mahaifinki Karima, Ɗanladi ne mahaifinki. Kuma a halin yanzu Ɗanladi ba shi a duniya, ya rasu.
Me yasa Umma baki gaya min ba?
Abin alheri kake faɗa ai ba na tsiya ba. Ta ya za a yanzu zaunar da ke in baki wannan labarin in ba don yau ranar dole ba? Ke ma kin san ba zai yiwu ba Karima.
Umma, na yi da na sanin abubuwan da na yi wa malam. Na yi da na sani Umma. Na yi da na sanin abubuwan duk da na yi mai.
Ni ma na yi nadaman faruwar wannan ranar. Ban taɓa tunanin za ta zo min ba.
Na yi da na sanin ganin wannan ranar Umma. Na yi da na sani.
Na fi ki da na sanin ganin wannan ranar. Wallahi na fi ki da na sanin ganin wannan ranar a yau.
Umma, ni yanzu ya zan yi? Ya zan yi Umma? Na tabbatar abubuwan da na yi wa malam in Ɗanladi ne ba zai taɓa ɗauka ba kuma ba zai taɓa jurewa ba Umma. Ina ma malam shine mahaifina da ya haife. Na da na sani Umma, tafiya zan yi Umma.
Ki je ina?
Duniya zan shiga Umma.
Ki shiga duniya? To kina shiga duniya ni ba zan shiga. Na rantse da Allah kina Alƙur'an kina shiga ina shiga ya ga wacce ba a yi.
Umma, tafiya zan yi, ba zan iya zama ba.
Tafiya ne za mu yi, ba za mu iya zama ba.
Wannan ba rukan wannan ba nan shi. Dan menene zaki kashe kanki? Saboda an gaya miki an ce miki ni ba babanki ba ne shi zaki kashe kanki. Kin san irin bala'in da mutum yake jefa kansa ko in ya kashe kansa? Haɓa Karima. Kina ƴan musulmi. To da kaiwa kake sake wannan tunani kin ji ko? Duk irin wannan abu ne da zai zuciyarki, shedan ne zai harba miki irin wannan abu a cikin zuciyarki, kar ki sake ji ko?
Abba, Abba dan Allah ka yafe min Abba.
Dan Allah kai haƙuri abubuwan da na maka, kai haƙuri ka yafe min Abba, dan Allah kai haƙuri.
To Karima, ki daina kukan haka, ya isa. Ki shiru da Allah, ya isa. Ya isa. Da farko kina ta faɗar cewa kin tuba, kina neman yafiya ta ko? To ina son maki albishir da cewa ba ke da kike cikin gidan nan a mazaunin yata ba. Wallahi a rayuwata babu mutumin da na taɓa kwana da shi a cikin zuciyata.
Na yi nadama Abba, ka yafe min.
Duk lokacin da zaki yi min abu da sandar kika yi da sannan nake cewa Allah Ubangiji ka yafe mata, ni na yafe mata. Saboda haka maganar afuwa ta riga ta je kafin ki zo ki neme ta. Kina ji ko? Babu komai. Za mu ci gaba da zama da ni da ke a cikin gidan nan. Ba ki da wata matsala tare da ni. Kina ji ko?
To Abba, na gode.
Amin.
Amma Abba, ina da tambaya. Shin zan ci gaba da zama a cikin gidan nan a matsayin 'yarka ne? Ko kuma ya za a yi?
Babu wani yadda za a yi. Sunanki ‘yata. Kamar inda duniya take ganin ‘yata ce ki. ‘Yata ce. Ba ki da bambanci da yadda na haifa. Kuma idan Allah Ubangiji ya kaddara na riga ki mutuwa, za ki ci gado. Idan Allah Ubangiji ya kaddara kin riga ni mutuwa, zan ci gadon ki. Abin da isa na faɗi haka, magana ce doguwa ta harkar ilimi. Amma fa ba doguwa ba ce saboda rayuwar da muke ciki, saboda rayuwar da muke ciki a yanzu akwai talala, akwai musiba wajen a haifarwa da ɗa cewa shi ba ɗan gida ba ne, ko ita uwa tana da matsala ta shigo da ɗa ta bayyana, bayyanawa ta fi masifa, ta fi bala'i a kan ta rufe ɗin, saboda bayyanawar ta lalata rayuwar yaron gaba ɗaya, ko ta lalata rayuwar ɗan gaba ɗaya, ba zai sake wata rayuwa ta arziki a gaban mutane ba, ko kuma 'ya'yan gaba ki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya aikata abin da za a sare wuyansa, ma'ana za a kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya rufe wannan maganar bai zo ya faɗa ba, to ganin damar Ubangiji ne ya yi masa gafara, ganin damar Ubangiji ne ya yi masa azaba. Wannan rufewar da ita rufu. Manzo Allah ya ce amma duk mutumin da ya miƙo mana wuyansa akan ya aikata abin da ya cancanci a sare kansa, to manzo Allah ya ce za mu zartar masa da haddi, za mu sare kansa. Sannan a cikin wani nassin hadisin yana cewa idra'ul hududa bishubahati, haddi wanda za a cire jini, haddi wanda za a kashe mutum, haddi wanda za a cire hannun mutum, haddi wanda za a cire kafan mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga ba da kariya da wannan haddin da ba da shubuha ga mutumin da yi. Misali, shi wani ya zo gabansa ya ce masa ya rasulullahi na aikata zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai taba ta kai matar, inda ya bar wannan aikata zinar da iya tuba Allah sai ya yafe masa, ba sai ya kawo kansa an sare ba. To saboda haka wannan magana babu wanda ya santa a duniya da kani sai ke sai mahaifiyarki. Dan haka akan wannan gwadaban za a tafi. Kuma ke meye ruwanki? Ke kika aikata lalatar? Ita kuma mahaifiyarki wani abu ne mai sauƙi ubangijinta a yau ya yafe mata. Ni da ta ci amanata na yafe mata. Ba shi kina magana ta wuce ba. A daga ƙarshe abin da zan ce, Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin Abba, na gode. Na gode Abba.
Mu kuma Allah Ubangiji ya gafarta mana mu ma namu zunuban da kuma rufa mana asiri cikin ayyukan da muke aikatawa ba daidai ba, wanda babu wanda ya sani sai shi. Tashi je.
Na gode Abba, na gode.
Ba komai. Allah ya gafara.
Sai da na gaya miki cewa namiji ba abin yadda ba ne.
Amma kika ki yadda, ya za a yi ki ɗauki soyayya ki je ki bashi? Yanzu gashi nan wa gari ya waya yanzu. Yana ina yanzu?
Tunda muka yi waya na faɗa mishi ina da juna biyu, ban sake jin shi ba.
Ji irin abin da nake gaya miki wanda kin ki yadda da maganar, sai da yanzu wannan abin ya faru tukunna sannan zaki zo. Ya zaki zo ki dinga tsayawa da mutum a titi? Bai san inda kike ba, ba zai bi ki inda kike ba, sai dai ku gamu kawai ku je ku yi abin da za ku yi. Yanzu kwata-kwata babu inda za a gan shi?
Babu, daman a titi muke haɗuwa.
Kaki. Dan Allah dan Annabi, yanzu wannan abin daɗi ne? Daidai ne ke yanzu a tare da ke? Je ki, je ki gida da Allah.
A Husna, shawara ce nake so in baki. Kada ki biye wa son zuciyarki. Ki zama jajirtacciya akan abin da zan gaya miki. Ita zuciya tana kai mutum ta baro. Idan ka ce da abin da zuciyarka take so za ka yi, to kana tare da ɓacin rai. Wannan shi ne shawarata.
Ba na taɓa tunanin zan yi amfani da shawarar da kika bani. Saboda kullum burina in biya wa zuciyata abin da take buƙata.
To, ai to in dai har haka ne, kullum kuma kina cikin ɓacin rai, ki guji kukan ƙarshen zuciya. Wallahi in dai abin da ranki yake so, shi zuciyarki take so kuma shi zaki aikata, to kina kin yi kuskure. Domin ita zuciya tana halakar da mutum ta kai shi inda bai zata ba, ko ta kai ka inda ba za ka fito ba. Don haka za ki ɗirka babbar asara idan baki ƙi abin da wani zuciya in ta karanto ki ce kin ƙi. Ai akwai abin da zuciyarka za ta saka maka ce ba za ka yi ba, kuma ka zauna lafiya. Amma tun kin ce haka kika zaɓa, shikenan, ma ji ma gani. Shawarar da nake baki, na rasa ina hankalinki yake tafiya da tunaninki. Ɗora ki nake a nan kina bauɗiya, ɗora ki a layi ki kauce. Ina gaya miki sharrin zuciya, wallahi tana kai mutum ta baro, kuma tana halakar da mutum. Sannan kuma ita duniya da ke gani ta fi ɗan bagaruwa jima. Da za ki yarda da shawarar abin da nake gaya miki, da kin gane me illar zuciya, da zan miki wani karatu na baya, da kin gane me sharrin zuciya ko kuma me sharrin ɗaukar abin da kake so a cikin zuciya. Wallahi tallahi duniya da kike ganin ta ba yaren da ba ta ji. Duk wani yare da kika sani na duniya, duniya tana jin shi. Sannan kuma idan ta tashi ɗaga ka, ka fi sarki sarauta. Amma fa idan ta tashi sauke ka, wallahi tallahi takalminka ya fi ka mutunci. Gara ki nutsu, ki san abin da kike ciki. Ki ɗauki wannan hadisi a kula. Darasi ne nake miki wanda ba sai na tsaya na fasa miki cikin kwai ba. Da kin ɗauki shawarar nan ta da ta miki amfani. Amma in baki ɗauka ba, to ina ƙara gaya miki duniya ba za ta bari, za ta karantar da ke, za ta biya miki allanki, kuma za ta wanke miki ta baki kishanyi. Yawwa.
Ba na buƙata a bawa zuciyata haƙuri. Kowa sai ya tare ni ya ce in yi haƙuri. Ba na buƙatar haƙuri matsawar ba a bawa zuciyata abin da take buƙata ba.
Ikon Allah. Ba kya buƙatar a rinƙa ba ki haƙuri akan abin da zuciyarki take so. To duk mutumin da ya kasance a haka ko kowaye shi, to yayi asara. Yayi asara duniya da lahira, yana kuma tare da ita. Asara ba su rabu ba daga nan har ya koma makwanci.
Kin ji abin da ya faru. Na aikata hakan ne saboda in samu yardar zuciyarsa. Amma har yau ban samu yardar zuciyarsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko ba za ki taɓa samu ba. Sabida tun namijin da ka bashi kanka, to in sha ma Allah ba zai taɓa dawo gare ka ba.
Idan ban same su ba zan iya rasa raina.
Ni shawarar da zan baki kawai shine ki imani da ƙaddara.
Husna, na gode miki. Na gode Husna, na gode. Allah ya saka miki da alkhairi. Ni ta kuntata wa zuciyata. Duk abin da kuke ciki da Mahmud babu abin da ban sani ba, kallon ki nake, ni fa ba yarinya bace. Duk irin munafurcin da kuke wallahi na sani, ina kallon ki. Na ajiye ki, na gaya miki, na kuma na faɗa, na sake na faɗa. Allah ya sani na faɗa. In faɗan nan yana zama wani abu dan zai rubutu a jikinki. Amma duk baki ɗauka ba, kika ɗauki zantuka duk kika yi fatali da su, kika ɗauka san ma ban maki ma san me nake gaya miki ba, saboda ni baki ɗauke ni da daraja ba. Mahaifinki baya raye, ni nake raye, iya riko da Allah ya ce ayi na miki. Na miki tarbiyya irin wanda Allah ya ce a tarbiyyantar da yaro na miki. Husna, ban hana ki ciyo, ban hana ki sha ba. Duk abu nake so ina miki bakin gwargwado a matsayina na yadda daidai da Allah ya yi ni. Na raba ki da yaron nan, nayi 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 ki fita harkan yaron nan ya kinki. Har gashi mai abkuwa ta abku, har kun je kuna ɓata rayuwar junanku. To bari ki je. Kin zubar da mutuncinki. Kin kare darajar gidan nan. To ba ni kika yi wa ba, ki rubuta ki aje kanki kika yi wa. Da haka kike tunanin za ki yi aure har ki samu miji ya aure ki? Wa zai aure ki? Kin zama, kin riga kin zama, kin gama watsewa, kin zama watsatsiya. Ba wanda zai daga ido ce yana son ki zai aure ki. Tun da haka kika zaba, na bar wa duniya ki. Kar ki wani kalle ni. Gaskiya na gaya miki, sannan nake gaya miki gaskiya a baya ji kika yi? Baki ɗauki zance na ba, baki ga mutunci na ba. Saboda haka na barki. Ki je ki duk abin zaki, Allah ya gani, na gaya miki, na kuma na faɗa. Tun da mahaifinki ya faɗi ya rasu ya bani da ke, babu duk abin da uwa take waɗa da abin da uba yake waɗa, babu abin da ban miki shi ba. In sai da abuna in miki, a bani a ce in wa kaina ɗauka in baki saboda in kyautata miki, baki ga wannan ba. Kika kuntata mini, kika ce ke wannan yaron ya fiye miki ne. Yau gashi na mai gari ya baya. In dai duniya ne, ga ki gashi Husna. Kayi aikin Allah, Allah, Allah albarka ma ya ka kare, balantana kayi aikin Allah ya wadda rai. Ki je ki ga duniya, ga ki ga duniya. Wallahi wallahi na barki da duniya, na yafe wa duniya ke, na haƙura da rayuwarki.
Ko da ka yi fushi da ni, ni ba zan taɓa fushi da kai ba. Wallahi tallahi, idanuwana ba zai taɓa daina zubar da hawaye ba har sai ka karɓi soyayyata.
Malam, ka ji abubuwan da suke faruwa a cikin gidana kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan musiba, irin wannan bala'i a halin da muke ciki a yanzu ya zama ruwan dare ga duniya. Ba ga gidan talaka ba, ba ga gidan attajiri ba, ba ga gidan malami ba, Mafiya yawan gidaje, duk inda mutum yake da taka tsantsan, sai an yi rashin nasara an samu wani ya keto ya zo ya masa lalata a cikin gidan. To amma abin da muke hangowa, idan 'yan mata ko kuwa 'ya'yayenmu suna da matsala wajen su kai kansu wajen wani ilalata su, ko kuma wani izo isa su a gaba tiryan tiryan, sai ya haifar musu da wata yaudarar da za ta janyo su ba su ba shi kansu. To idan suna da wannan matsala ko suna da wannan laifin, to mu muna da namu. A irin rayuwar da aka taso da ita a shekarun da muke samari da ma kuma sama da mu, ba irin rayuwar da ake yi yanzu ba ce. Abin da aka sani a rayuwar farko, duk inda mutum yake zai auri yarinya, gani uku yake mata: daga sanda ya ganta, sai kuma lokacin da ya zo ya ganta don ya aure ta, sai lokacin da za a ɗaura mata aure shi da ita. Bayan wannan babu wani. Idan za ta fito zancen da shi na biyu, ganin ta na biyu da yi, sai an haɗo ta da kakarta ko da yar uwarta ko da ƙanwarta ko da ƙaninta ko da wanta. Kuma inda za a zauna, inda mutane suke wucewa ne, ga ta nan, ga kakarta can, ko ga wanta nan, ko ga wani muharramanta a zaune a nan, su kuma suna nan. Duk abin da za a faɗa suna ji, kuma ga fitilar kwai a tsakaninsu. Irin wa'annan hanyoyin su ne hanyoyin da za a bi a rage wa mata irin wannan bala'in da musifar da yake afka musu ko kuma yake afka mana gabaki ɗaya. Wajibi ne duk inda uba yake ko duk inda uwa take, sai ta zuba idanu akan yarta fiye da inda za ta zuba ido a kanta. Kuma inda hali, lalle duk inda ya mace take, kowace iri ce, bazawara ce ita, budurwa ce ita, wace ce ita, lalle a yi ƙoƙarin hana ta Android a hannunta. In ya zama la mahalata sai ta yi waya saboda mu'amalar zamani, sadarwa, sai a neman mata zaka ta masallaci. Amma idan har za a lamunce a barwa yarinya Android a hannunta ta buɗe, to wallahi summa tallahi, duk inda uba ya kai da iya tarbiyya ko uwa ta kai da iya tarbiyya, sai ya yi ginin ya kai sama, ko tsoron ruwa nawa ya kai, dare ɗaya za a turo mata abin da zai rusa mata wannan tarbiyya, ko kuma taimaka da wanda zai rusa masa tarbiyya ko me aka shirya mata. Daga ƙarshe ina ce miki wannan shawara da na baki, lalle ki dawo kanta. Yanzu ga shi halin da ake ciki kuma ya tabbata. Ki zuba idanunki 99 cikin 100, yadda za ki kula da ita haka za ki kula da kanki. Idan aka yi haka, idan Allah Ubangiji ya yarda, to ba za a sake ganin barna irin wacce ta faru a baya ba. Duka dai babu iyawa sai ta Allah. Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Da sauka. To kuma sannan yadda za a yi ki turo min ita, ba za a rasa wani abun da zai fito daga bakina a kanta.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Na kirawo ki ne ba don tozarta ki bisa kan abin da ya faru ta hanyar kuskure ko in ce ganganci ba. Ba shi ne manufata ba. Manufar kiran da na miki shi ne in yi miki wasu nasihohi kuma in yi miki wasu gargaɗi da ni da ke gabaki ɗaya. Kamar inda mahaifiyarki ta faɗa, kin ambata cewa wani abu mummuna ya faru tsakaninki da ke da wanda ba a ɗaura muku aure ba. To yanzu ‘yata, saboda Allah, wace falala ce, wace baiwa ce, wani arziki ne, wani samu ne, wace ni'ima ce a cikin aikata irin wannan al'amarin? Da yawa da yawan ku 'yan mata kukan samu zamiya a rayuwarku, ku je ku dinga kai kanku wajen mazajen da babu A ɗaura muku aure da su, kuma ku miƙa mutuncinku da martabarku a tare da su, kuma ƙarshe abin da kuke nema ɗin ba za ku samu ba. In don samun duniya ne, ko don samun wata garaɓasa ta rayuwa ne, ko don samun biyan buƙata ne na jin daɗin rayuwa, babu shi a mummunan hanya irin wannan, babu shi kwata-kwata. Allah Ubangiji ba zai dubi bawa ya yi masa arziki ko ya masa ni'ima ko ya kwanta masa da hankalinsa ko ya ji da rayuwarsa ta hanyar aikata lalata ba. Babu. Ba a banza na faɗin nan ba. Dukkanin wacce za ta saurare ni, ta saurare ni a irin wannan tsarin. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa alzina wal gina la yajtami'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa az-zina war rizqu la yajtami'an. Arziki da zina ba sa haɗuwa waje ɗaya. Kama la yajtami'u naru wal ma'u fi ina'in wahid. Kamar yadda ruwa da wuta ba za su shiga cikin kwano ɗaya su zauna ba. Duk mutumin da ya ga cewa yana aikata irin wannan aikin na lalata ko tana aikata irin wannan aikin na lalata, tana samun abin da take buƙata a zuciyarta, tana jin daɗin rayuwarta, tana samun abin da take so, tana samun kwanciyar hankali, tana samun nishaɗi a rayuwarta, tana jin daɗi a cikin zuciyarta. To wallahi tallahi istidraji Allah Ubangiji yake mata. Rabon duk da Allah ya tanadar mata a lahira shi ake mata a duniya. Babu yadda za a yi zama irin wannan mummunan aikin na lalata ya haɗu da jin daɗi da rayuwa, babu shi. Saboda haka yanzu mafiya yawan ku abin da yake yaudarar ku ƴan mata, mafiya yawan ku samari ne suke yaudarar ku, ko kuma zuciyoyin ku su yaudare ku. Ta kowace a cikin ƙoƙari take yi sai ta yi gasa da ƴar uwarta, ta ga cewa ta riƙe iPhone, Samsung Galaxy, ko ta ganta da mota, ko ta ganta da wani dandatsatsen lesi, ko ta ga ta sa wata sarƙa ta daham, ko wasu kaya na ado, ko ta yi wani shafe-shafe na mayamaye na zamani, ta yi buƙata, ta yi sha'awa, ta je ta miƙa kanta ga wajen wani don ta samu wannan biyan buƙata. Babu irin 'yanci, babu irin dama da addinin Musulunci bai tanadar wa 'ya mace ba. Babu wani jin daɗi da addinin Musulunci bai tanadar wa 'ya mace ba. Babu wani irin gata da addinin Musulunci bai wa 'ya mace ba. Duk inda take ɗaukar nauyinta ake yi. Mijinki nuna nauyinki da menene yana kansa. Duk inda za ki je kula ake da ke. Abin da mijinki zai miki duk duniyar nan babu wanda zai iya miki shi. Duba da matsayinsa a wajenki, amma mutumin da ya zo don ɗanɗana sukarin da yake tare da ke, da zarar ya ɗanɗana sukarin da yake tare da ke, babu ruwansa da ke. Duk masifar da kika shiga ba shi a ciki. Duk bala'in da kika shiga babu shi a ciki. Duk wata damuwa ki babu ruwansa. Wajen wata zai je saboda ɗauka i kawai ba haya ce je bayan gidansa ya tashi. Lalle a ki saka a cikin zuciyarki, ko kuma in ce mu saka a cikin zuciyarmu gabaki ɗaya, ko dukkanin mata su sa a cikin zuciyarsu gabaki ɗaya. Babu yadda za a yi wannan rayuwar tamu ko wannan al'umma tamu ta zama ta gari dan har za mu riƙa bin hanya irin wannan. Domin wannan al'ada ko wannan aiki gado ne. In kika yi kin gadar wa da danginki, zuri'arki, ya duniya za ta kalle ki? Sa duniya ta yi rufa miki asiri, sa mijin da zai aure ki ya rufa miki asiri kyan kina wannan harka. To me ya za ki haifar wa da ɗan ƴaƴanki, wata tsari za su taso?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah gafarta malam. Ni ne namijin da muke tarayya da ita. Kuma na ɗauke ta tamkar matata. Dan babu abin da ke raba ni da ita sai bacci. Wasu lokutan ma saboda shakuwar da take tsakanina da ita, ina iya taya ta bacci, tana iya taya ni bacci.
Wannan shine ya tabbatar mana da cewa masoya ne mu na gaskiya. Kuma duk abin da take buƙata a rayuwa ba na kokwanton yi mata, saboda tarayyar da take tsakanina da ita.
To Allah kai bawan Allah tambaye ka dan girman Allah, in kai baka haihu ba a gidan baka da kanwa, baka da ya, baka da mahaifiyar da ta haife ka, zai yi maka daɗi ka ji a cikin zuciyarka yi ma daɗi inda kake yi da bai wannan baiwa Allah a ce da ƙanwarka ko yarka, zai ma daɗi, za ka ji daɗi a cikin ranka, a cikin zuciyarka, a ce yadda kake yi da wannan baiwa Allah haka ake yi da ƙanwarka ko haka ake yi da yarka. Me yasa mutane ba za mu ji tsoron Allah ba? Wallahi duk ƙwaryar da aka aika ita ce za ta dawo. Wallahi sun matallahi baka da magani, baka da matari, baka da abin da zai tsare ka, ya tsare 'ya'yanka mata ko ya tsare ƙannanka mata ko yayyanka mata, ba a yi da ba a yi musu abin da kai wa wannan ba, baka isa ba wallahi. Idan har mu ba za mu ji kunyar Allah ba, to Allah baya shayin kowa. Ka ɗauki 'yar mutane har tutiya kake cikin dare da rana tamkar matarka, haka kake faɗa. Ba ka jin tsoron Allah. Wanda duk yake aikata irin wannan baya jin tsoron Allah.
Allah gafarta malam. Wannan ba shine makasudin zuwan mu wajenka ba.
To menene makasudin isa kuka zo wajen?
Allah gafarta malam. Tsakanina da Husna, wannan tarayya da take tsakaninmu, mun waye gari tana ɗauke da juna biyu. Sannan duk wata hanya da za mu bi mu ga mun zubar da wannan juna biyun domin kada mu kunyata a duniya. Allah gafarta malam, mun bi wannan hanya amma abin ya ƙi yiwuwa. To shine muka ga cewa bari mu zo wajenka ko a yi mana addu'a. Allah gafarta malam, a taimaka a roƙa mana Allah wannan cikin a neme shi a rasa. In kuma Allah gafarta malam hakan ba zai yiwu ba, to wace hanya za mu bi a yi maza ka shige mana gaba da ni da ita mu yi aure. Amma Allah gafarta malam, zan aure ta ne kawai don gudun kunyar duniya, don ba ta ɗaya daga cikin kalan matan da nake so mu yi tarayya auratayya da ni da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki.
Wanda zan yi wanda zai bata miki rai.
Mahmud.
Duk fa abin da nake yi ina yi ne domin na faranta miki rai.
Mahmud.
Na zo gare ka. Na zo gare ka.
Ina so zan kira ki.
Dama Mahmud, duk soyayyar da kake nuna min ƙarya ce?
Na zo gare
Na ɗauki yarda da amana na baka.
Na zo gare
Ashe dama bana cikin jerin kalan matan da kake so zaka aura. Duk abin da ka je min da shi yaudara ne. Na gode da kalan abin da ka min. Amma ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma zan ci gaba da tsine maka, labarinka sai ya karwaɗe kaf duniyar.